Abin da ya sa aka samu MC na Manzon Allah da yawa, ko a industry akwai wanda suka ce wai kwangila na karɓo.
Ka daga ina?
Kun san daga ina ba?
Allah sarki.
Suka ce wai kwangila na karɓo. Ni nake zuwa in yi fim ko in yi decoration ko in yi MC. Samun kuɗi na zo yi wa Annabi hidima. In zo in yi wa Annabi hidima. Yara na sun sani, abokanai na sun sani. Wallahi ba wanda ya taɓa bani ko 100,000 ya ce yin wa Annabi hidima. Da wannan fim ɗin ko harkar decoration ko MC, a nan nake zuwa in samu in yi wa Annabi hidima. Gani nake yi mama na kafin ta rasu, na yi mata hidima, na yi wa iyayena, 'yan uwa. To wa ya kamata yi wa hidima? Face Annabi. Akwai wanda ya kamata yi wa hidima da ya kai Manzon Allah?
Ina ka samu sunan Sharukan? Yaya daga fim ka koma MC, me ya ja ra'ayinka? A da misali kana producing a Kannywood, sai kawai sai aka ji ka shiru. So kuma gashi zamanin series ne. Kana gani ka ji tsoro ne ba za ka iya yin producing din series ne ka dan yi baya, ko kawai ka fi jin daɗin MC ɗin? An ce wani lokaci idan kana MC, musamman a cikin masana'antar Kannywood, idan har baka shiri da mutum sai ka yi amfani da wannan damar sai ka yi habaici a wurin. Menene gaskiyan lamarin, kuma me yasa kake yi in ma kana yi? An ce ka taɓa samun case kamar ko wani abu ya faru da kai har aka je state CID. Yaya lamarin yake? Me ya faru a wannan lokacin? Kwanakin baya gwamnatin Kano ta yi rushe-rushe a nan a garin Kano. Sannan kuma an ganka ka fito social media ka yi magana akan cewa kai ma ya kamata a biya ka asaran da kai. An biya ka? Sharukan ɗan Kano ne ko ɗan Maiduguri ne?